الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masoya, ‘yan uwa abokanan tafiya na wannan gari na Zinder ko Damagaram, ina farin cikin kasancewa ta tare da ku a wannan masallaci na Juma'a, babban masallaci na Juma'a a wannan gari, masallacin da ake cewa na Karkada, a gaban shehin malaminmu, ɗan uwa masoyi, Sheikh Ilyas ɗan gwagwarmaya. Muna yi wa Allah maɗaukin sarki godiya da Allah ya haɗa mu. Kusan duk shekara idan muka zo, shi yake karɓan bakuncin mu, shi yake kama wannan masallaci mu ainihin wato isar da saƙon Allah. Kamar yadda ya bayani, mun shigo ne jaula da'awiyya, zagayawa ta da'awa ta isar da saƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala a wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Nijar. Kuma daga nan insha Allah mun gama, gobe za mu wuce Agadas, daga nan za mu shiga Arlit, za mu kuma shiga Tchirozérine, kuma za mu sake da insha Allah ta'ala. So muna yi muku godiya irin karɓa da kuke mana ta soyayya da ƙauna. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. A tare da ni akwai ɗan uwana, abokina, amini na, Dr. Rabi'u Umar Rijiyar Lemo. Daman shi abokin tafiya, tare muke shigowa wannan ƙasa da shi insha Allah. Ya mun dabara ne, ya ɗan an gizo ne, zan yi masa shimfiɗa ne. So na ɗan shimfiɗa masa, shi kuma shi zai zo ya yi dajiya insha Allah ta'ala. Allah ya saka da alkhairi. Nasiha ce kawai za mu yi ta kan hanya. Kasancewa wannan wuri wuri ne na ilimi, wuri ne na karatu. Mun tabbatar da cewa wannan masallaci na Karkada an raya shi da ilimi, kuma kuna son ilimi. Da haka muke so mu daɗa zaburar da ku cewa babu rayuwa mai daɗi, babu rayuwa mai aminci, babu rayuwa ta kwanciyar hankali irin rayuwa ta ilimi da neman karatu. Wallahi duk wanda Allah ya taimake shi a cikinku yana zuwa makaranta, yana sauraron malamai, yana sauraron wa'azi, to wannan ai masa albishir da samun rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka shi neman ilimi, ko ka ce ɗalibin ilimi, wato shi ne ya kamata ya zama jagora a cikin al'umma. Yanzu ku da kuke zuwa makaranta a unguwanninku za ku ga ku ne jagorori, a cikin gidajenku za ku ga ku ne wato jagorori. Ɗalibin ilimi mai neman karatu, mai sauraron wa'azi, shine maganarsa take zamantowa wato a bar ambato, a bar aiki da ita. Ɗalibin ilimi mai zuwa makaranta ko shiru ya yi, to ana fassara shirun sannan wani abu ne na alheri yake nufi. Ɗalibin ilimi mai zuwa makaranta idan ya kalli abu, yana masa kallo na hikima, kallo na basira, kallo na ilimi. So shi ɗalibin ilimi duk zamansa, duk shirunsa, duk motsinsa, duk tashinsa, duk zamansa, wato akwai wata manufa ta ilimi a ciki. Kuma ya kamata mu sani cewa ba za mu taɓa yin addini mu bauta wa Allah mu samu rabo da ci gaba da ɗaukaka a duniyarmu da lahirarmu ba, matuƙar ba mu maƙale wa malamai ba, matuƙar ba mu rinka zama a majalisai na ilimi ba. A babban malami ana ce da shi wato Aljahiz, yana cewa: "Al'ilmu azizul janib, la yu'tika ba'dahu hatta tu'tiyahu kullaka, wa anta idha a'taytahu kullaka kunta min i'ta'ihi iyyaka al-ba'd ala khatar." Yana magana akan shi ilimi, muhimmancin ilimi wani abu ne mai girma ƙwarai da gaske. Shi kuma ilimi wato ba za ka taɓa samun wani ɓangare na ilimi ba sai ka ba da rayuwarka ga baki ɗaya a cikin hidimar ilimi. Ka Ji cewa duk inda aka motsa za a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, to da ku za a ji. Duk inda aka je aka yi kira aka ce hayya hayya, karatu, faɗakarwa, to kuna gaba gaba. To wannan shine za ka samu karatu. Idan ainihin wato ka ba shi lokaci, to za ka ga alheri a rayuwarka. Shi yasa malamai suna ba da labari dangane da himma ta ainihin wato masu neman ilimi a da, ko kuma ma ka ce himma akan neman komai ma. Ana so mutum ya zama mai ƙoƙari, duk abin da ka sa shi na alheri kana neman shi, to ka zama mai himma, ka zama mai ƙoƙari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana masu ilimi ya ɗaga darajarsu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Waɗanda suka yi imani a cikinku Allah ya ɗaukaka su, amma masu ilimi a cikinku su ne suke da darajat. Malamai masu tafsiri suka ce wannan yana nuna cewa idan ka samu mumini wanda yake mumini ne ya yi imani da Allah, sai kuma ka samu wani mumini shi kuma yana da ilimi, to mumini mai ilimi ya fi mumini kawai. Saboda Allah ya ce yarfa illahu alladhina amanu minkum, kaga wannan alladhina amanu kenan, sai ce walladhina utul ilma darajat. Waɗanda Allah ya ba su ilimi ya ba su darajoji, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba irgawa, daraja da matsayi da Allah yake ba wa masu ilimi waɗanda suna sauraron karatu. An samu haɗuwa ta wasu bayan Allah a wani lokaci, Abdullahi dan Umar da Urwa ibn Zubair da Mus'ab ibn Zubair da Abdulmalik ibn Marwan, wata rana a Ka'aba sai suka haɗu suna tattaunawa a Ka'aba. Daman tattaunawa ta karatu ne, su magabata kullum idan an zauna ilimi ake bayarwa, saboda shine abin da za a mutu a tafi a bari ya amfanar da al'umma. Shikenan sai Mus'ab ibn Zubair a cikinsu kenan sai ke cewa kowa ya faɗi burinsa, kowa ya faɗi abin da yake so. Sai aka ce kai Mus'ab ibn Zubair ka fara faɗan me kake da buƙata. Sai Mus'ab ya ce ni ina fatan a tamanna wilayatul Iraq, ni dai burina a rayuwana Allah ya bani dama, ya bani matsayin da zan zama ni ne shugaba a ƙasar Iraki gaba ɗaya. Sannan kuma ina so ya bani wasu manya-manyan mata masu daraja da matsayi, sanannun mata ne kyawawa, mata ne masu matsayi masu ɗaukaka, in mutum ya aure su ai ya rufe ƙofa. Sakina bintul Hussein da Aisha bintu Talha. Ya ce ni dai in Allah ya mun wannan, ya bani shugabancin Iraki, ya bani Sakina bintul Husaini, ya bani Aisha bintu Talha, to zance na ya ƙare. Ya ce waɗannan matan ai in dai na same su magana ta ƙare. Insha Allah, tunda burinsa ne kaga zai yi ƙoƙari ya ga ya samu wannan. Allah ya bashi ya samu mulkin Iraki, Allah ya bashi ya auri Sakina, Allah ya bashi ya auri Aisha, saboda yana himma. Ina bani wannan misali ne, kowane ɗaya a cikin mu anan yayi burin cewa yana so ya zama wani, ko yana so a garin nan ya zama wata fitila da za ta rinka haskaka al'umma. Wani ya ce ina so in gaji Sheikh Ilyas, ina so in gaji Sheikh wani, ina so in gaji Sheikh wani. Sheikh Ilyas ya tsufa fa, Allah ya ba wa matansa haƙuri da amaryarsa, amma ya gangara, mu dai muna bayan sa, ya gaba za mu taho insha Allah ta'ala. So yana buƙatar suwa za su gaje shi, ina fatan kuna fahimta. To wannan bawan Allah da ya buri, Allah ya bashi wannan buri. Shikenan ya samu wilaya ta al-Iraq, ya auri wannan mata. Sannan shi Urwa ibn Zubair ya ce ni babban buri na Allah sa in zama babban faƙihi, babban mai ilimi wanda za a rinka ɗaukan ilimi a wajena, ni kawai abin da nake so kenan. Insha Allah ta'ala ya dage da karatu, ya dage da ilimi, ya dage da bin malamai, ya dage da hadda. Sai ku gashi Urwa ibn Zubair a yau in an faɗe shi a babi na ilimi, ɗaukan ilimin hadisi ko na makamancin wannan, insha Allah suna cikin manya-manya a duniya wanda ake ɗaukan karatu a gare su, kuma ya samu wannan matsayi. Idan ka ji littattafai na sunna, duk inda aka buɗe kaji ana cewa an Urwa ibn Zubair, Urwa ibn Zubair ya ce kaza, ya ce kaza, Allah ya bashi. Abdul Malik ibn Marwan fa ya ce ni kuma so nake in zama khalifa gaba ɗaya, babban buri na na zama khalifa. Wannan duk burin suna yi ne don su yi wa Allah aiki, ba kujera ce ta siyasa ba, ba kujera ce ta neman handama da wawura da babakere akan dukiyar al'umma ba. A'a, su so suke su samu wato shugabanci da za su yi wa Allah aiki, wanda duk musulmi na ƙwarai Burinsa idan ya hau wata kujera ta mulki, to yaya zai yi wa addininsa aiki, yaya zai yi wa Allah aiki, yaya zai yi shuka alheri a cikin al'ummarsa, ko da bayan ya bar duniya Allah ya bashi lada kuma al'ummarsa amfana da shi. Haka Allah ya bawa wannan bawan Allah Abdul Malik ibn Marwan ya samu wannan khilafa, wadda kowa ya riga ya san matsayinsa a babi na halifanci da mulki. Abdullahi dan Umar kuma, shi kuma ya ce babban buri na Allah ya bani aljanna. Ya ce ni kuma duk ku gama abin da kuke yi, ina son Allah ya azurta ni da aikin da zan yi ta yi in na mutu in shiga aljanna. Ka duba dabara, ka duba wayo irin na malamai. Su wadancan din ba cewa suka yi ba sa son aljanna ba, duk hanyar tafiya aljanna ne. Shi kuma sai ya kure ga baki ɗaya, ya ce ni abin da nake so Allah ya taimake ni in ta aiki dan in zama dan aljanna. Kuma insha Allah ta'ala haka Abdullahi dan Umar ya yi ta aiki. Ba sai na muku bayanin matsayin Abdullahi dan Umar ba. Allah ya taimake shi ya zama cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A aqida ta Ahlus sunna duk sahabban annabi yan aljanna ne, radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada. Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Kaga Abdullahi dan Umar insha Allah yana cikin gidan aljanna. So yan uwana, ku sani cewa duk lokacin da mutum ya ci burin wani abu na alheri, in Allah ya so yadda ya yi ƙoƙari a kai, to Allah zai bashi. I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa la. Ku yi aiki, ku yi aiki, ku yi aiki, ku je makaranta, ku saurari malamai, ku yi aiki da ilimin da kuka samu, Allah zai sauƙaƙa muku dukkan wata hanya. Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa na ji malami na Ibn Taymiyyah yana faɗa cewa ja'a fi ba'd al-athar al-ilahiyya yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, ya ce ya zo daga cikin wasu maganganu, hadisai kudusi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, ya ce inni la anzuru ila kalamil Hakim wa innama anzuru ila himmatihi. Ni ba ina dubi ne zuwa ga maganar mai hikima ba, ha ba zancen ake dubawa ba, himmarsa, ƙoƙarinsa na neman ilimi har da ya samu yayi wannan hikima ɗin. Shekul Islam Ibn Taimiyya yake cewa wato amma gama garin mutane suna cewa qimatu kullu mri'in ma yusinu, wal khassa taqulu qimatu kullu mri'in ma yatlubu. Ƙimar dukkan wani mutum shine, wato gama garin mutane suna faɗa ƙimar dukkan wani mutum shine abin da ya iya. Keɓantattun mutane masana kuma suna cewa a'a, ƙimar dukkan wani mutum shine abin da ya nema. To me ake nufi? Ya ce abin da ake nufi ƙimatul mar'i himmatuhu wa matlabu. Ƙimar mutum, mutum yana da ƙima ne a wajen Allah, yana da daraja ne a wajen Allah, yana da matsayi ne a wajen Allah in Allah ya lura da himmarsa da kuma neman da yake na ilimi. Wannan zaburarwa ne ga dukkan wanda ya sa wani abu na alkhairi, to ya sa himma wajen neman alherin. Idan kasuwa kake, ka je ka nemi arziki iya nema, nemi halal ɗinka, ba wanda ya ce kai sakaci wajen neman halal ɗinka. Idan gona kake zuwa, ka je gona ka yi aiki don ka samu arziki, ka samu amfanin gona, ka amfana, ka amfanar. Idan kiwo kake yi, ka yi himma, ka yi ƙoƙari wajen yin kiwo don ka amfana, ka amfanar. Haka idan makaranta kake zuwa, ɗalibin ilimi ne kai, to je ka makaranta ka yi karatu na gaskiya, ba na wasa ba. Don me? Don ka samu samara, ka samu amfani na ilimi har ka zo ka amfanar da ainihin wato al'umma. So ya koyan wana, wannan kawai himma ce da nake gaya muku, wato ina mana shimfiɗa ne a matsayin muhimmata wajen neman dukkan wani abu na alheri da za mu nema. Shekul babban malami Abdulkarim al-Khudair, wani shehin malami ne babba, masanin ilimin hadisi, kuma yana cikin manya-manyan wato malamai na duniya. A ƙasar Saudiya yake, yana zaune a ƙasar a garin Riyadh a Saudiya. Wata rana yana karatu yana cewa al'ilmu yahtaju ila mudarasa. Yan uwana, duk wanda yake so ya zama mai ilimi, ya zama fitila yana haskaka mutane, to dole fa sai yayi mudarasa, sai yayi karatun na gaske, ya je ya zauna a karantar da shi, ya ji, ya riƙe, ya haddace na haddacewa, ya rubuta na rubutawa, Kuma ya yi aiki da wanda zai aiki da shi. Ya ce al'ilmu yahtaju ila an tasara layali. Ilimi yana fa buƙatar fa a hana ido bacci, a kashe dare. Ya ce da yawa an sani daga magabatanmu na ƙwarai, su kam raba daren su kashi uku suke yi. Magabatanmu na ƙwarai wanda aka ce mai koyi da su, suna kasa daren su kashi uku ne. Sulusun linnaumi, 1/3 su yi bacci su huta. Wa sulusun lil mutala'a, 1/3 su rinka bincike, karatu, wal kitaba, da rubutu, a karanta, a rubuta, a karanta, a haddace, a rubuta. Malami ya yi rubutu akan littafi da ya shafi harkar aure, ya yi rubutu akan abin da ya shafi harkar kasuwanci, ya yi rubutu akan abin da ya shafi aƙida, ya yi rubutu akan mu'amala, ya yi rubutu akan wane ne, ya yi rubutu akan aure, ya yi rubutu akan wane ne. Haka ake son malami. Bayan ya karanta, ya haddace, to kuma sai ya yanki wani lokaci na dare yana yin rubutu, yana bincike. Wa sulusun lissala, 1/3n dare kuma suna yin sallah. Kaji, a yi bacci a huta, a tashi a bincika littattafai, maktaban nan a ta karanta ta, sannan a yi ta taƙayyid, ana rubuta ilimi, sannan kuma can ƙarshen dare sai kuma a kama sallah. Wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Haka Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tashi kai sallah, kai tahajjud. Idan kai bacci to ka tashi kai sallah, ka roki Allah, kai ibada. Dole ne sai an nemi taimako bis sabri was sala, wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Idan mun lura da hali namu na yau, za mu ga cewa dukkan hanyoyi maƙiyanmu suna bin dukkan hanyoyin da za su kashe ilimi, musamman ilimin addini. An mayar da ilimin addini ilimi ne da ba shi da kima. An mayar da ilimin addini ilimi ne da ba shi da daraja. Mai karatun ilimin addini in ya gama digiri ɗinsa, ko ya gama masta, ko ya gama dakta, ko ya gama wane ne, ba shi da albashi na kirki. Mai ilimin addini ba shi da wata babbar kujera a siyasa a gwamnatance. Mai ilimin addini gwamnati ba ta ware masa wani guri, wani ofis mai marmaro, mai tsoka wanda zai je amfana bayan ya yi ilimin addinin ba. Don haka wannan yasa da yawa daga cikin 'ya'yanmu in suka tashi karatu, sai ka ga himmarsu ta karkata akan wani ilimin ba na addini ba. Wani ya samu takarda, an ɗauke shi karatu, zai tafi ƙasar waje, an ba shi, wato ya samu kabul, an ba shi admission, zai je ƙasar waje zai karatun addini. Sai ya zo gurin mahaifinsa ya ce, "Baba, ina murna, na ji daɗi, ƙasa kaza ta ɗauke ni karatu a babban jami'arta." Uban nan sai ya ce waɗannan, "Kai, me za ka karanta ne?" Sai yaron nan sai ya ce, "Zan karanta ilimin Alƙur'ani da tafsirinsa da hadisin Annabi." Sai shi uban sai ya ce, "Kai, ka raba ni da wannan karatun Islamic, Islamic, Islamiyya, Islamiyyan nan. In za ka je kai karatun kirki, ka je kai karatun kirki." Wannan yaron ya bugo waya yake faɗa cewa ubansa ya ƙi ya taimake shi saboda ya samu admission, zai je wata ƙasa zai yi karatun Ƙur'ani da hadisi. Ubansa ya ce, "Kai, in za ka je kai ilimin kirki, ka je kai ilimin kirki da za ka zama wani a ƙasa, ba wai ka je ka ƙare a layin ustazai ba." Wannan wanda yake wannan magana fa musulmi ne, kuma waɗansa yake gayawa, kuma ya ce masa, "Ba zan kashe ma kwabo ba, matuƙar karatun addinin Musulunci za ka je kai." To kun ga akwai ƙalubale a kan mu gabaki ɗaya. Mu sani cewa ana faskare mana wannan ilimin. So wajibi ne a bawa ilimin addini kima, a buɗe ministry ministry a gwamnati. Masu ilimin addini suna da ofisoshi na kaza, religious affairs, a ɗauke su aiki, malamai a ɗauke su aiki kamar yadda ake ba da albashi wa mai shara. Mai share bakin titi yana da albashi, amma mutum in an yi wasa zai je ya gama karatunsa, ya gama duk rubutunsa, ya gama duk abin da zai zo yi, ba shi da komai, ba shi da salary, ba shi da albashi. Yaya za a yi yaran mu su yi mata su zo su yi karatu? Wani kuma cewa ya ɗansa, kai ka taɓa ganin Minista wane, minista wane, shugaba wane, gwamna wane, kaji sun karanta Ƙur'ani ne ko hadisi? Wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyi 1000 da ake yaƙar ilimin addini da kuma kashe shi ga baki ɗaya, babu shi a tsarin karantarwa ma. Yawanci sai a ce karatu in ka je da safe za ka yi karatun boko, da yamma kuma an samu dama wanda yake da ra'ayi ya je tura 'ya'yansu je su yi islamiyya. To yanzu a wasu jihohin ma, a wasu ƙasashen ma, karatu ma na ƙur'ani idan ma za ka yi, ba ka isa ka yi shi ba sai ka cusa shi da karatun boko. Amma shi karatun bokon ba a ce kuma in za ka yi shi dole sai ka cusa shi da karatun addini ba. So wannan ƙalubale ne a gare mu. Na gaya mana wannan ne don muhimmata. Sai ka ga mutum musulmi ya buɗe babbar makaranta, private makaranta, makaranta wacce take ba ta gwamnati ba, ya ɗebo dukkan malamai ya zuba musu albashi mai gwaɓi, amma wallahi duk makaranta gaba ɗaya babu ƙur'ani a ciki, babu hadisi a ciki, kuma amma musulmi ne. To yaya ilimi zai yaɗu? Masallaci da ake zuwa ake karantarwa, a cikin mutane da ake da su, mutum nawa ne suke zuwa masallaci? Mutum nawa ne a cikin al'ummar gari? So wannan na jefa mana shine a cikin mu don mu ƙara tunani yaya za mu yi mu yaɗa ilimin addinin mu, dan da shine za mu samu irin su Imamu Malik a cikin mu, da shine za mu samu irin su Imamu Shafi'i, irin su Ibn Taymiyya, irin su Ibn Al-Qayyim, irin su wani, irin su wani. Wannan kenan. Yau za ka samu da yawa daga cikin ɗalibai, wasu za ka ga mutum yana yawo, yana bin masallaci zuwa masallaci, darasi zuwa masallaci darasi, sannan kuma halka ta ilimi zuwa halka ta ilimi. To amma yakan manta wani abu. Wannan kuma wani sirri ne nake so na yi mana bayani akan duk wanda yake so ya samu ilimi, ilimi sai ya dawwama ya tabbata, to sai ya haɗa shi da ibada. Duk lokacin da kake so ka samu karatu, to kar ka yi wasa da sallah, kar ka yi wasa da azumin nafila, kada ka yi wasa da karatun Ƙur'ani, kada ka yi wasa da zikiri. Idan mutum yana son ilimin sa ya albarka, rayuwarsa ta yi albarka, ya zama haske, ya zama fitila a cikin al'umma, to dole sai ya yi ƙoƙari wajen mai da hankali dangane da bauta. To amma sai ga mutum yana son ya samu ilimi, amma baya yin azumi ko na Litinin ko na Alhamis, baya iya sallah raka'a biyu da zai nemi kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amma idan da za mu karanta tarihin malamanmu magabata na ƙwarai da suka samu ilimi da aka ce mu yi koyi da su, to ba karatun kaɗai suka yi ba, sun yi karatu kuma sun hada da ibada. Allah ya ba su hadda, Allah ya ba su fahimta, Allah ya ba su ibada. Ga Imamu ma Ahmad, Imamu ahli sunnati wal jama'a, zan buga mana misali da shi. Allah ya ɗaukaka Imamu Ahmad, Allah ya ba wa Imamu Ahmad daraja da matsayi a duniya ga baki ɗaya. Amma Imamu Ahmad ya wahala wajen neman ilimi, ya wahala wajen ibada. Ana ba da labari cewa Imamu Ahmad ya haddace hadisi hadda kyankyan, ya fi hadisi 700,000. Wannan gaba ɗayan da ka san zai faɗi sunansa, haka zai faɗi waɗannan hadisai. Yakan zauna yana muraja'a ta ilimi tun daga sallar isha'i, yana tuno hadisai ilimi, wallahi har ayi as-salatu khairun minan nawmi bai gama ba. Sukan yi mudarasa ta ilimi, ya faɗa wani ya faɗa, ya faɗa wani ya faɗa, har gari ya waye. Allah ya ba su karatu, Allah ya ba su ilimi. To amma da aka zo aka ba da labari dangane da ibadarsa, aka yi bincike, aka ce a rana ɗaya an samu Imamu Ahmad yana iya sallatar raka'a 300. Ku ji wannan karatun da kyau, raka'a 300. A'a. To kullum sallah yake, kowane lokacinsa sallah yake? Na farko dai kar ku manta lokacinsa yana da albarka sama da lokacin mu na yau. Baya yin farilla ne? Yana farilla, amma fa akwai sallah. Wai dan a nuna maka Imamu Ahmad bai zama Imamu Ahmad ba sai da ya mai da hankali akan ibada da yawaita yin sallah. Yanzu a nan Allah kalli ka ce duk raka'a ɗaya tana buƙatar minti 1. Kaga minti ɗayan nan idan ka haɗa raka'a 300 yana buƙatar wajen awa 5. To kenan lissafi za mu ce Imamu Ahmad a cikin yininsa gaba ɗaya yakan ware awa 5 duk sallah yake, tsakanin sallar farilla da nafila. To yaushe yake neman karatun? Yaushe yake karantarwa?
Yaushe yake yin bacci? Yaushe yake kaza? Yaushe yake kaza? An ce bai da hutu. Duk lokacin da kaga Imamu Ahmad, wani abu yake mai amfani. Babu wani lokaci na banza. Baccinsa ma amfani ne. Mai neman ilimi, baccinsa ma amfani ne, dan zai yi wannan bacci ne ya samu hutun ƙwaƙwalwa da yana farkawa zai dora. Shi ne bai da mutane in hira, bai da dandalin hira. Imam Ahmad ba a taɓa samun cewa yana da wani guri da yake zuwa majalisa, wurin zama ana hira ba. Kuma ba a zuwa gidansa a zo a ta gulmace gulmace, ana surutu, ana cin lokaci, kamar yadda yanzu ake yi. Ga mutum yana karantarwa ko yana babi na ilimi, amma yana da inda zai je ta hira, a ta hayaniya da sauran. Baya bari a ɓata masa lokacinsa. Kamar yadda malamai magabata suke faɗa, Imam Hassan al-Basri yake cewa, na yi rayuwa da magabata, ni dai da na rayu da su magabatanmu, ya ce babu abin da suke da tsananin ruwarsa irin lokacinsu. Ba sa bari lokacinsu ya tafi a banza. Ba za su bari wani kullum a banza ya zo cinye musu lokaci a banza. A'a, lokaci yana da tsada a gare su. To ɗalibin ilimi wanda yake so ya zama fitila a cikin al'umma, kai ko duniya kake nema, idan kai sakaci wallahi za ta kubuce maka, baka same ta ba. To haka bawan Allah nan ya zamanto, wato yana ware lokutan nan yana ibada, yakan ware lokaci da daddare yana bincike, yana hadda, yana rubutu. Irin wannan awa 5 ɗin ita yake warewa ya yi karatu. Irin wannan awa 5 ɗin ita yake warewa ya yi bacci, ya huta, kwakwalwarsa ta samu nutsuwa. To idan ka lissafa lokacin da ya ware na yin wannan sallah, to sai ka ga sauran awannin kuma da su yake amfani yake neman ilimin sa, ya karantar, ya haddace na haddacewa, ya yi rubutu, sannan kuma ya bacci ya huta. Malamai suna cewa ala qadri ahli azmi ta'ti al-azaimu wa ta'ti ala qadri al-kiram al-makarim. A bisa iya gwargwadon himmarka da azamarka, Allah zai baka duk abin da ka nema. So duk wanda ya nemi ya shiga wani guri, Allah zai bashi, Allah zai taimake shi. Wannan bawan Allah gashi, Dr. Rabi Umar Rijiyar ne, ku kalle shi da kyau. Wallahi ina tunawa lokacin da muka yi rayuwa ta neman ilimi, muna yara, tun ba mu yi aure ba muna tare. Abokina ne tun ba yau ba, shekaru. Ban sani ba, ban san garin nan ba, da sai in kwatanta muku. Na san shi da keke yake hawa daga unguwar su Rijiyar Lemo, ya tuka ya tafi har Gadon Kaya, ya je ya yi ni a can yana jiran Malam Ja'afar ya fito karatu. Ni ma nakan tashi daga unguwarmu Gadon Kaya in hau keke in tafi in je har unguwarsu, in je ɗakinsa mu zauna mu yini muna karatu da shi. Ina tuna wannan lokacin. Har yanzu ɗakin da muke zama muke wannan zaman karatun mu ya mu da abokananmu, wallahi ina tuna wurin. Ai ya himmata, ai ya nema, gashi Allah ya bashi. Rayuwa ta yi kyau, aikin kenan da'awa da karantarwa. Yana cikin mutanen da Allah ya bamu a Najeriya suke taimakawa wajen murkushe 'yan bid'a. Wallahi baiwa ce, ba ina faɗa ne dan a gabansa ba, Allah ya sani. Mu dai a cikin musa'anni abokanai, yana daga cikin mutanen da yana iya bibiyar duk tsiyar da ɗan bid'a ya yi, shi kuma zai kashe dare sai ya matsa raddi. Yana da littattafai barkatai da ya rubuta akan mai da martani dangane da mai abin da 'yan bid'a suke. Ina faɗin wannan ne don saboda ɗalibai ku sa himma, ku yi ƙoƙari. Mun sha zama ba mu da abin da za mu ci ko ba mu da abin da za mu sha. Ya sha zuwa ɗaki na in dafa mana shinkafa da wake mu ci. Ya sha zuwa, na sha zuwa, saboda muna nema, muna son Allah ya bamu. Mu zo mu zauna ma lokacin mu ta jira, sai a ce lokacin tashi a ce mana ai Malam Jafar baya nan, ya ma tafi ma wa'azi, ya tafi Maiduguri ko ya tafi Bauchi ko ya tafi Kaduna ko ya tafi kaza. Haka za mu yi muraja a tsakaninmu, mu ba wa junanmu abin da muka sani, abin da mu sani ba ko mu jira malam yanzu. Ga shewa Allah ya jarrabe mu, mu ya dora muke zuwa, wai muke tsayawa a gaban ku, wai muke ce muku wai ku ji tsoron Allah. Ubangiji Allah ya sa mu ji tsoron sa, Allah ya ba mu ikon dacewa. Zan buga mana misali da malamai guda biyu. Akwai Malami kuma mai mulki Umar ibn Abdulaziz ya zama gwamna a Madina. Zan buga mana misali akan Imamun Nawawi, mai Riyadu Salihina, mai Arba'una Hadith, mai Almajmu' Sharh Muhazzab da sauran littattafai. Umar ibn Abdulaziz gwamna ne a Madina. Daman shi tun asali yana daga cikin himmarsa da ƙoƙarinsa Allah ya bashi dama ya shugabanci al'ummar musulmi a Madina, ya yi adalci, kuma Allah ya bashi, kuma ya buga misali na mulki na adalci. Ya hana kansa ci, ya hana kansa sha. Umar ibn Abdulaziz ya hana kansa sutura, ya hana kansa kaza, ba wai don wani abu ba, ha don ya taimaki musulunci, ya taimaki al'umma islamiyya. Amma yau ina Umar ibn Abdulaziz? Baya nan, yana kabari yana kwanci, amma iliminsa, mulkinsa, adalcinsa, hasken da ya tafi ya bari a duniya yana nan, muna amfana da shi. Ga mu yau har a garin Damagaram muna amfanuwa da abin da Umar ibn Abdulaziz ya yi. Allah ya ba shi khalifanci, yana hawa kujera ta khalifanci, himmarsa sai ta ƙaru sama da himmarsa ta da. Ya ce yau insha Allahu ta'ala na fi ƙarfin duniya, aljanna nake nema. Ya hau kujerarsa ya ce alat himmato, himmarsa ta ƙaru, ba duniya yake nema da wannan kujera ba, aljanna yake nema. Wannan shine muke so duk wanda Allah ya bashi shugabanci, duk wanda Allah ya bashi jagoranci, ya zama a lokacin da yake kan kujerarsa ya ji cewa aljanna yake nema da ita, ba yardan mutane ba, ba neman matsayi da suna ba da shuhura ba. Za ka zo ka yi mulkin ka yi ka gama ka sauka. Wannan kujerar da kawo mutum 100 sun hauta kafin ka hauta. Suna ina? Faka annahum lam yukhlaqu aw lam yakunu. Kai ka ce ba a halice su ba ko ba su ba kasancewa ba. So ya zama himmarka, kokarinka shine ya zaka taimaki al'umma. Kana neman aljanna da mulkinka, kana neman aljanna da sarautarka, kana neman aljanna da matsayinka. Kamar yadda malami yake wa'azi yana karantar da mutane dare da rana yana neman aljanna, to kai ma kana neman aljanna da mulkin da Ubangiji ya baka da kujerar siyasa ka da dangula maka da aka yi, idan kana da kyakkyawan manufa. Haka mai kuɗi, mai dukiya da Allah ba shi arziki, Allah ba ya tara maka dukiya ne don ka fi kowa jin daɗi ko ka fi kowa morewa ba. Ka yi amfani da abin da Allah ya baka, nemi lahira. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Haka Allah ya ba wa Qaruna: inna Qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Haka Allah ya gaya wa Qaruna, ya bashi dukiya, ya bashi arziki, ya bashi wadata, ya bashi taska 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 ta arziki da dukiya wanda bai san yawanta ba. Allah ya ce ka nemi lahirarka da wannan dukiyar da Ubangiji ya baka. Kaga ashe in ka lura kasan mai ilimi ya nemi aljanna da ilimin da Allah ya bashi, mai mulki ya nemi aljanna da kujerar mulkin da ya bashi, daga shugaban kasa har masinja. Haka mai dukiya ya nemi aljanna da dukiyar da Allah ya bashi. Talaka, talaucin da Allah ya jarrabe ka da shi, kai ma ka je ka koma ka nemi aljanna. Ga su Abu Hurairah sun rayuwa ta talauci, babu ci babu sha, suna rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sun aikata aikin alkhairi, sun yi ilimi, sun yada ilimi. So a nan gurin ya ku yan uwana, Umar ibn Abdul Aziz, in an samu dama ɗaliban ilimi a je a karanta tarihinsa, irin yadda Allah ba shi ilimi, irin yadda Allah ba shi adalci na mulki. Wannan lakca ce mai zaman kanta a ce a yi lakca akan adalcin Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu. Yayi halifanci shekara 2, amma wannan shekara biyun ya yi aikin da mai shekara 10 ko 20 bai yi ba. Shekara 2 kurin ya yi. Duka duka rayuwar Umar ibn Abdulaziz, shekarun da Ubangiji ya ba shekara 40, ya yi mulki shekara 2, amma fa ya bar abin da wanda ya mulki, wani ya mulki shekara 20 ma bai yi kwata na abin da Umar ibn Abdulaziz ya yi ba.
Shi yasa malamai suke cewa innal a'mala la tuqasu bil a'mar, al a'malu la tuqasu bil a'mari. Ba a kiyasin ayyuka da shekaru. Allah zai iya baka ƙarancin shekaru, amma kuma ya baka aiki mai tarin yawan da wanda ya fika shekaru bai samu daman yi ba. Me ake da buƙata? Himma. Me ake da buƙata? Ƙoƙari. Ga Imamun Nawawi. Imamun Nawawi, malami, almajiri mai neman ilimi da aka ba da tarihinsa, lokacin karatunsa dakon littattafai yake hannun dama da hagu, buhu, wasu ya zuba su a hannun rigarsa nan, aljihun hannun riga. Da malamai da ko ɗaliban ilimi masu neman ilimi ko malamai, manyan hannun aljihu suke, wannan aljihun manya suke yi. Saboda mai? Saboda su rinka zuba littafi. Shine hikimar yin manya-manyan aljifai. A ciki yake dakon littafi. A rana ɗaya yana ɗaukan ilimi kala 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 sama da bakwai, takwas, 10. Ya je gurin wancan malami, in ya gama ya rufe littafi, ya je tafi wurin wannan malami, in ya gama ya rufe, ya tafi wannan darasi, ya je ɗauko wannan, ya je ɗauko wannan. Sannan in ya koma gida baya bacci sai ya karance duk abin da ya ɗauko a wannan rana. Imamun Nawawi, shi yasa zama Imamun Nawawi. Yau ga Arba'una Hadis, duk duniya ba inda babu Arba'una Hadis. Ga Riyadu Salihin, littafin arziki, littafi mai albarka, duk duniya ba inda zaka je ba amfanuwa da Riyadus Salihin. Wannan ƙananan littafai ne a cikin littattafan shi. Ka duba yadda Allah ya masa albarka saboda ya sanya ikhlasi a cikin ainihin wato iliminsa. Dukka duka Imamun Nawawi ya rayu, malamai suna cewa shekara 46, ko suna 40, 40 zuwa 46. Amma wallahi yau da za ka haɗa jami'o'i na duniya ga baki ɗaya, universities na duniya ga baki ɗaya, wallahi ba su isa su yi aikin da Imamun Nawawi ya yi ba shi ɗaya. Kuma bismillah, ga fili ga mai doki. Ka haɗa furofesoshi, 'yan boko, makaranta masu ajiye gilas a kan hanci, ana turanci, ana faransanci, ana mai sauran. Imamun Nawawi kaɗai da shekara 40, billahi azimu, aikin da inda za a haɗa furofesa 1000, wallahi ba su isa su yi abin da ya yi ba. Ka ji ahlul himmati sun yi gaba. Ya ƙarar da rayuwarsa ala fi talabil ilmi wa nashri, neman ilimi da yada ilimi. Aka ce Imamun Nawawi, malam, ya zo karatu, ka san me yake yi? Gurasa. An san gurasa ai. Malam, me ake ce gurasa a garin nan? Burodi. To burodi, ka ni dai wannan Hausa bata ban daidai ba malam. Burodi. To khubz dai, gurasa, khubz ita yake samu, gurasa ko burodi ɗin nan, sai ya samu ruwa, sai ya zuba gishiri a ciki. Burodi ko gurasa, sai ya samu ruwa a kwano, sai ya zuba gishiri. Yana karatu, yana yankan biredin na, yana ɗigawa, yana sawa. Shine miyarsa, shine mansa, shine jibna ɗinsa, shine mayonnaise ɗinsa, shine wayewa ɗinsa. Da haka ya rayu Imamun Nawawi. Ka je karanta a tarihin shi. Kullum aikin kenan. Da yawa daga cikin malamai an ruwaito akwai wanda suka rayu suna karatu suna cin dibino. Wannan dabino da ke gani shi suke ci, su ci, su sha ruwa, su yi karatu, su je su yi da'awa. Allah ya tsare musu rayuwarsu. To haka ya rayu. Shi abin da ya dame shi ya samu ilimin, abin da ya dame shi ya yada ilimin. To yau muna neman matasa da za su yi koyi da Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala. Ka duba ɗan rayuwa, gajeriyar rayuwa da Allah ya bashi, amma duba albarkar da ya bari. Ya bar littattafai masu tarin yawa. Ga Imamun Shaukani, Allah ya masa rahama, yana da littafi mai kyau, ana ce da shi Adabu Talab. A wannan littafi na Adabu Talab ya yi taujihat, ya yi faɗakarwa, ya yi nasihu ga ɗalibin ilimi. Da ɗalibin ilimi zai samu dama ya karanta wannan, zai ƙara imani, zai ƙara himma, zai ƙara ƙoƙari sama da wadda yake da shi. Ya ce: yanbaghi liman kana sadiqur raghbati, qawiyyul fahmi, saqibun nazari, azizun nafsi, shamu tab'i, ali himmati, samil gharizati, alla yarda li nafsihi bid-duni, wala yaqna bima duna al-ghaya, wala yakilu an al-jidd wal ijtihadi al-mablighain bihi ko المبلغين به إلى أعلى ما يراد وأرفع ما يستفاد، فإن النفوس Al-abiyyata wal himam al-aliyya la tarda bima duna al-ghaya fi al-matalib ad-dunyawiyya. A taƙaice, abin da yake ba da shawara, duk wanda yake da wato kwaɗayin neman ilimi na gaskiya, kuma yana da fahimta, Allah ya ba shi gane abu, ga iya bincike da sa ido, ga ƙarfin zuciya, ga ɗabi'a mai kyau, ga himma maɗaukakiya, sannan kuma mutum ne wanda yake yana da ƙoƙari, kuma kullum garizarsa abin da yake so shine wannan ilimin, wannan karatun, to kada yadda ya zaɓar wa kansa abin da yake na ƙasa. Kullum ka nemi abin da yake sama. Idza sa'altumullah aljanna fas'aluhu alfirdaus. Idan za ku roƙi Allah aljanna, to ku roƙe shi firdausi. Alfirdaus ita ce a'lal jinan, mafi ɗaukakan aljanna. Kar wani ya zo neman aljanna ya nemi ƙarama, nemi babba, Allah zai baka. Aka ce wai Bahaushe ya ce in za ka roƙi Allah ka roƙe shi da babban masaki, kar ka roƙe shi da ƙaramin masaki. In dai Allah za ka roƙa, ka ce ya baka da yawa. In ya baka da yawa, ka rarraba mana mu ma mu samu, ko ba ka ba ne ba? To haka ɗalibin ilimi ake so ya nemi ilimin da yawa. Ka je gurin nahawu, ka je gurin balaga, ka je gurin mantiki, ka je wajen tafsiri, ka je wajen hadisi, ka je wajen fikihu, ka karar da rayuwarka akan ilimi. Wallahi za ka yi wa al'umma amfani. Malam, mai ilimi shine yake da ɗaukaka, yake da matsayi. Komai yana karewa amma banda ilimi, kuma daraja komai tana karewa banda ta ilimi. Mai ilimi shine zai tashi bayi da riga mai kyau, amma zai yi magana kowa sai ya saurare shi. Mai mulki watakila zai zo yana da babban riga mai tsada, yana da kaza, yana da kaza, an rako shi da bindigogi da waye da sauransu, yana magana wani ma yana gyangyaɗi, bai damu da abin da yake ba. Me yasa aka fifita wancan da talaucinsa amma aka saurare shi, wancan kuma da wadatarsa da ƙarfinsa da mulkinsa ba a saurare shi ba? Wancan saboda Allah ya bashi ilimi. Ilimi babu ya ci. Ina fatan kuna fahimta. Ilimi baya karewa, ko bayan mutum ya mutu iliminsa yana binsa. Almalu yafna, dukiya tana iya karewa, amma ilimi baya karewa. Yanzu a garin ku, bari buga ma misali, an yi wani shahararren mai kuɗi, ya yi kuɗi a shekaru 60, 100 da suka wuce, ya shahara, ya tara kuɗi, ya tara dukiya. Yana mutuwa gadansa za a rabe, a yi warwasan matansa, 'ya'yansa su ɗebi na ɗiba. In an binne shi ba lalle ba ne 'ya'yansa ma su rinka zuwa kabari suna kai masa ziyara. Bayan shekara ɗaya, biyu, uku, in bai yi mutane aikin alheri ba, mantawa ake da shi. Amma wallahi malamin da ya shekara a garin ku shekara 100, wallahi ɗan shekara 200 da ya biyo bayansa ba zai manta da shi ba. Ba gashi yanzu muna karanta maganganun malaman da sun mutu sama da shekara 100 ba? Kuɗi suka tara, mulki suka tara, ilimi suka samu. So ilimi shi haske ne, ilimi albarka ne, ilimi amfani ne. Yanzu wannan hasken da muke yanzu, dare ne, duhu ake yi, amma aka yi amfani da ilimi aka haska mana wani abu, kun ga kamar muna da rana. Yanzu wannan maganar da nake yi, ilimi ya sa za a iya ajiye ta daga nan zuwa shekara 100 a ji ta rangaɗau kamar yau ɗin na yi ta. Ilimi ne ya jawo. Kai, Allah wadaran jahilci. Jahilci bai yi ba. Kada mutum ya dai zaɓar wa kansa layi na jahilci. Tafi makaranta, ka je ka nemo ilimi. Idan muka koma ga Sa'id ibn al-Musayyib, Allah ya masa rahama. Sa'id ibn al-Musayyib, Allah ya masa rahama. Wannan bawan Allah ya yi ilimi, ya ilmantar, shugaba ne a cikin tabi'ai, jagora ne a cikin al'umma. Ba sai na muku bayanin waye Sa'id ibn al-Musayyib ba. An ce yana da wata yarinya, yarsa mace, da ya ilmantar da ita, ya ladabtar da ita, ta sha karatu, ta yi ilimi, ta zama muhaddisa, ta zama faqiha, mai sanin ilimin hadisi a zamaninta, mai sanin ilimin fiqihu a zamaninta, har ta zamanto ana amfanuwa da iliminta. To wai wannan Sa'id bin al-Musayyib rahimahullahu ta'ala ya tanadi wannan ya mace, ya bata wannan ilimi da tarbiyya gawa gawa ya tanadar da ita?
Ga wani halifa ko wani mai mulki ko wani shugaba ko wani mai kuɗi. Wata rana ɗan halifa na zamaninsa ya zo neman wannan yarinya. Ɗan aiken da aka aiko shi ya zo ya gaya wa Sa'id bin al-Musayyib cewa ɗan gidan halifa, ɗan gidan shugaba yana son yarsa, ya zo da rawar jiki ya ce, akarmakallahu, ka more, ka huta, talauci ya yanke, kaza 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 kaza, yau ga ɗan halifa ya zo yana neman yarka. Ya ce, qad ja'atka duniya bi hadafiriha, ga duniya ta zo ba gaba ɗayanta. Kaga wannan masu manufa ta duniya kenan. Wai dan me ya gaya Sa'id ibn Musayyib wannan magana? Saboda wai ɗan halifa ya zo neman yarsa. Kamar yadda yanzu za a ce in wani ya zo neman yarka mai maiko ne, ana ganin kai ma ka zama mai maiko. Idan wani mai babbar inuwa ne ya zo neman yarka ko kanwarka, kai ma ana ga ka shiga babbar inuwa, kai ma ka zama mai alfarma. Ina so ku auna wannan tunani da kuma tunanin magabatanmu. Ai sai Sa'id ibn al-Musayyib ransa ya ɓaci, kurin sai ya canja fuska, ya ce kaif, ya ce me haka, ya aka yi? Ya ce ranka ya daɗe aka rama kallawo, ai wane ɗan gidan halifa ne ya zo yake neman yarka. Sai ya ce da shi ɗan aiken, kai baka san cewa annabi ya ce a duniya, inna duniya law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'uda, da duniya a wajen Allah ta kai matsayi ko ta kai nauyin fuffuken sauro, to da Allah bai ba wa kafiri makwarwar ruwa ɗaya sha ba. Da duniya tana da matsayi a wajen Allah irin na matsayin, wato nauyi irin nauyin fuffuken sauro, to da Allah bai zai ba wa kafiri ruwa ya sha ba. Sai ce to duniyar ma gabaki ɗayanta a wajen Allah ba ta kai fuffuken sauro ba. Yau idan na ɗauki wannan ƴatawa da na wahala ta haddace Ƙur'ani, ta haddace hadisi, ta haddace ilimi, ta haddace kaza, na ɗauka na bawa ɗan halifa saboda suna da duniya, duniyan nan gabaki ɗaya fa a wajen Allah ba ta wuce fuffuken sauro ba. To me zai iya ɓantara min a matsayin a jikin fuffuken sauro? Yanzu a baka fuffuken sauro a ce ka gutsura wa malam, da Allah me zaka yaga masa? Ina masoya duniya, ina masu mutuwa akan duniya, ina masu kashe mutane akan neman duniya, ina masu hallaka al'umma akan neman duniya, ina waɗanda suka rungumi duniya suka manta da lahira. Wallahi duniya ba komai bace, ba ta wuce fuffuken sauro ba a wajen Allah. Shi yasa idan ya tashi tashin kiyama rana ɗaya zai kifar da ita. Kuma wala ya khafu uqbaha. Ka nutsu, in ma za ka neme ta to ka san me kake nema, ka nemi lahira shi yafi, wal akhiratu khairun wa abqa. Yace to me zai tsakura mun? Yace to ina shaida maka yuzawwijuha talibu ilmin faqir. Sa'id bin al-Musayyab aje a gaya wa halifa zai aurar da yarsa ne ga ɗalibin ilimi faƙiri talaka, la yamliku shay, bai mallaki komai ba. Ga ta mai ilimi, ga ta mai karatu, ga ta mai sani, ga ta malama. Zan nemi talaka ɗalibin ilimi talaka wanda ba shi da komai bai da duniya, haka zan ba shi ita su je su rayu rayuwa ta ilimi. Wannan ita ce himma. Suna neman yardar Allah ne don su yi wa addinin Allah aiki. Na yi alkawari cewa minti 50 zan tsaya, kuma ga ɗan uwa nan daman shi zai zo ya fafe wurin. Ni dai daman shimfiɗa ne, abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne na kuskure Allah ya yafe mun. Ina muku wasiya da ilimi da neman ilimi da lizimtan zuwa makaranta. Da haka za ku samu ɗaukaka, da haka za ku samu haske, da haka za ku samu ci gaba. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.